Zan nuna mana yadda za ka ɓoye hoton wani abu ko kuma wani wuri a cikin KineMaster ɗinka. Misali, kai ne kana bidiyo, to sai ka fito da email ɗin, kai ko baka so mutane ka zo wajen editing kana so kai masa yadda ba za a yi a to hanya ce mai sauƙi. Abin da za ka fara yi shine, bayan ka riga ka zo ka ɗora bidiyon, yanzu idan wani abu kake so ka nuna ka ɓoye gashi, misali yanzu sai yanzu a nan a ce misali kamar na sa email ɗina a ciki, to ni kuma ba na so a ga email ɗin. Abin da za ka yi shine sai ka zo daidai inda aka fara nuna email ɗin, sai ka danna layer. Bayan ka shiga layer, sai ka danna effect. Idan ka duba kana zuwa, idan ma naka bai da wasu abubuwan, za ka ga abun kawai za ka gani basic effect. Kun gan shi, basic effect. Akwai Gaussian blur, sannan akwai mosaic, sai ka zaɓi wanda kake so ka yi amfani da shi. Yanzu idan misali nan ne bana so a gani a cikin wayata. Kun gani? Yanzu iya nan shine bana so a gani, bana so a san menene. To sai ka yi back. Bayan ka yi back, sai ka zo ka shiga property. Yanzu idan na kulle shi haka, ba wanda zai san menene a ciki. Kuma ko da mutum ne kai normal video da kyamara kana so ka ɓoye fuskar shi, za ka ɗan sa mata wani blur, ka ɗan sa mata, wato ana ce masa yana da Hausa. Ka ɗan kare wani abu don kar a gane shi yadda ya kamata. Kun gani? Yanzu a nan gurin in na ƙara jan shi, ba za ka ce ga komai ba, ba za ka iya ganin komai a haka ba. Amma yanzu idan na cire ta ta dawo zero, za ka ga normal yana fita nan. To idan wurin yana da tsawo, sai ka ƙara yin back, sai ka ja shi gwargwadon tsawon wurin. Kun gani? Kuma sannan za ka iya buɗa ta haka. Kun gani? Ana jan ta ko'ina. Sannan za ka iya amfani da ita ka saka ta a background ɗinka, ka sa wa bidiyon ka don yayi kyau sosai. Wato ana amfani da ita bayan nan ɓoye wani abu, sannan ana sa ta a matsayin portrait. Kun gani? Yanzu bari in mayar muku da ita ta koma portrait ku gani. Yanzu amma zan rage mata abun nan haske. Kun gani kamar haka? To yanzu sai in sanya ta to back. To back. Kun gani? To ma ƙaro ta za ka yi. Kun gani? Yanzu background ɗina, ita kuma wayata na fito da ita fili. Kun gani? Kun gani? To ko da bidiyo kake yi kana so ka fito da wani mutum ko kuma ka ɓoye wani mutum ko wani abu ko email da na gaya muku, to kawai haka ake yi. Ko kuma ka shiga cikin wayarka ka nuna wani abu, gallery ko waye, kana so ka ɓoye, to kawai haka za ka yi. Yanzu zan iya dawo da shi to front ya rufe wayata. Kun gani? To wannan ce hanya mafi sauƙi da za ka iya bi ka ɗora wannan abun. Sannan kuma bayan wannan ɗin, misali yanzu bari in goge ta ku gani. Akwai wadda ake amfani da ita, that is in ka shiga ita ma basic effect ɗin wannan da na nuna muku. Ita ma kun ga za ta sa gurin yayi wani irin fatsi-fatsi haka. Kun gani? Yanzu idan kuka kula, za ku ga kan wayata gaba ɗaya yayi wani iri. To shi ma za ka iya dawo da shi back ka shiga property. Kun gani? Idan kai mata haka, babu wanda zai san meye a gurin. Kun gani? Shi wannan block block za ku gani. Gashi nan, kun ga size ɗin shi, gashi nan. To da ka yi haka, shi ma ko mutum ne ko wani abu kai masa haka, ba wanda zai iya gane menene a ciki. Kun gani? Idan ma kuma za ka sa mata wani animation ne ko kuma wani shape kamar haka. Kun gani? To duka ana iya sawa. Yanzu bari ku ga. Kun gani? Shape ɗin ya zama square, ya zama circle kai. Ana sa mata shape ko kuma ka mai da shi ya koma rectangular ko wani abu makamancin haka, duka za ka iya sa mata duk shape ɗin da ka gani ka ga.